To jama'a, assalamu alaikum, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake saduwa a cikin wannan shiri namu na tattaunawa da 'yan dambe masu lokaci da kuma waɗanda suka shuɗe. A wannan rana ta Alhamis ta Laraba, wanda ya daidai da 24 ga watan 4 shekara ta 2024. Muna tare da Bahagon Autan Mamman, ɗan dambe daga ɓangaren Jamus, wato Arewa. Kuma wanda Allah ya sa a wannan lokaci ranar Ladi mai zuwa, wanda ya daidai da 28 ga watan 4 shekara ta 2024, za su fafata dambe na naira 100,000 tsakaninsa da Autan na Aisha, ɗan dambe daga ɓangaren Gurmaɗa. To Bahagon Autan Mamman dai za mu iya cewa an yi dambe ɗaya ko zuwa biyu wanda suka yi da Autan na Aisha, daga wannan lokaci ba a sake fafata wannan dambe ba. To kuma ta sake haɗawa a wannan lokaci inda za su ƙara yin dambe na gasa na naira 100,000 da tsakaninsa da Autan na Aisha. To Bahagon Autan Mamman, barkanka da shigowa wannan zaure.
Barka dai.
To Bahagon Autan Mamman, dambe ta haɗo ku da Autan na Aisha ranar Ladi mai zuwa, wanda ya daidai da 28 ga watan 4 shekara ta 2024. Za ku buga dambe na naira 100,000 tsakaninka da Autan na Aisha, duk da cewa dai an ce kana jin tsoronsa. Tun lokacin da kuka yi dambe ɗaya kake jin shakkarsa, har yau ba ƙara kama shi ba, an ce shakkarsa kake yi. To na san wannan dambe ta haɗa ku dambe ne na gasa, dole za a yi ta, ko kai ko shi. Wancan an yi damben an ga kana ta gudu har bayan fili, har bayan fili aka kana ta tserewa, Autan na Aisha yana ta raka ka har bayan fili. To amma wannan damben mun sani ba ko za ka tsaya a buga damben ko kuma shi ma za ka ta gudu har bayan filin, ba mu sani ba. Damben ne na naira 100,000. Me za ka ce ga al'umma?
To abin da zan fara cewa, assalamu alaikum kallon mu kudu da arewa Gurmaɗa. Muna ma kowa da kowa fatan alkhairi, ba da kowa ba.
Ga dambe ta haɗa ka da Autan na Aisha, damben naira 100,000 ranar Ladi mai zuwa, wanda ya daidai da 28 ga watan 4 shekara ta 2023 a wannan gidan dambe ne da ɓanɓarewa da ke nan Maraban Nyanya. Ganin cewa Autan na Aisha ya fi ka jiki, girman jiki, kuma ana ganin kamar damben kuma da Autan na Aisha ba ɗaya ba ne. To gashi kuma an samu gasa. Duk da cewa dai kun taɓa yin dambe a baya wanda an mutane suka ce kana ta gudu har bayan fili. To wannan karin za ka tsaya ko kuma dai gudun za ka yi har bayan fili?
Eh to ai 'yan kallo kun san wanda ke gudu. Eh, a bashi ma ni ke gudun. Amma in Allah ya so ya yarda wannan satin, in Allah ya so ya yarda, in Allah ya daraja Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, wannan lokacin ko ni ko shi, in Allah ya so ya yarda idan ba ta yi gwani.
Ba gudu ba ja da baya kamar wancan lokacin da aka ce kana gudu. Amma dai wai kuma wani ɓangaren suka ce wa ba kai kake gudu ba, Autan na Aisha ke gudu.
To.
Amma dai wasu ɓangaren kuma suka ce wai kai kake gudu har bayan fili.
To alkai ma ai kana gani. Ku ne wanda ya kamata ku faɗa mutane haka. Su sun san da haka. Mai gudun ma sun sani. To amma mu muna fatan Ubangiji Allah ya ba mai rabo sa'a. Fata na Allah ya sa a yi lafiya a tashi lafiya. Amma in Allah ya yarda.
Bahagon Autan Mamman, an ga damben da kuka yi wancan lokaci. An ga kun yi dambe. Wasu suna cewa wai saboda dukan tumbin Autan na Aisha da ka dinga yi, wai bayan an tashi dambe ya daina amai a bayan fili. Da gaske ne ka daki tumbin Autan na Aisha ko kuma dai duk faɗan mutane ne?
To wannan an yi mana. Amma dai alkai ne wanda kai ka san da wannan. Ni ban ma san ma suna ma labarinsu, ban ma ji ba, ban ma san abin da ke faruwa, amma kai na san ƙila ka ji. To.
Wannan dambe da za ku yi Autan Bahagon Autan Mamman, dambe ne na kuɗi kuma naira 100,000. Kusan za a iya cewa duk da cewa wancan lokacin ma dambe ku ne na gasa na kuɗi. To amma wannan karo ba mu san wancan dambe ba ta gwani ba. An yi dambe turmi ɗai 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 har turmi huɗu ba ta gwani ba. Duk da cewa a wancan lokacin wasu suna cewa, duk da waɗancan jamawa ne, arewatawa ne 'yan uwanka, suna cewa kai ne ka fara karyawa Autan na Aisha kadari. Amma ba za mu yarda da maganarsu ba tunda wancan jamawa ne 'yan uwanka. To amma wannan karin, wannan satin za mu so mu ga meye gaskiyar mu, nan ne za a tantance gaskiyar mai gaskiya. Damben ko kai ko shi za a tantance jarumi. Shi dai Autan na Aisha ya ce wannan karin, wancan karin kamar ma baya jin daɗi ne, shi yasa har ka dinga raka shi har bayan fili. Wannan karin kuma ya ce lafiya ƙalau yake.
To ba mu sani ba ko abin da ya faɗa daga sani ba shi da lafiyar ne a wancan lokacin.
To wannan Allah masani. Amma Allah ya nuna mana ranar lafiya, ba cika baki ba ku. Amma in Allah ya so ya yarda, kuma an gama ne.
Babu Autan Mamman, dambanka za mu iya cewa damba ne wanda baya baka jira, damba ne wanda yake tana burge 'yan kallo. Kuma wancan lokaci da kuka yi damba da Autan na Aisha, an yi dambe, damban da ya burge 'yan kallo. Wannan lokacin kana ganin damban, tunda ka ce damban da za ta yi gwani insha Allah rabbi. Eh, muna fatan haka. Rauni ne kawai ake gudu.
Yawwa, shi ka san dama
Kana ganin a turmi na nawa wannan damban za ta yi gwani?
A ba a shiga lamarin Rabbi samawati.
Eh, amma ai kana ji a jikinka, an san Allah ne mai yi, amma ai kana ji a jikinka cewa kai kana ganin a jinka kana jin cewa za ta Za ta yi gwani a turmi kaza.
Da irin shirin da kai.
Ai a wannan lokacin kuma me kai za ka gani? Ko a wani lokaci ne kake ji, ai za ka gani.
Wasu suna kallon Bahagon Autan Mamman kamar tun yanzu ka fara rotsewa.
Rotsewa kuma?
Eh, wato ka fara katsewa a dambe.
Ku da muke tare, ku kuka san na yi rauni, ba kowa ya sani ba. Ni ya za in ta faɗa mutane wai na yi rauni, na yi rauni? Ku kuka san da wannan. Shine. To amma batun rotsewa ya babu ita, yanzu fa muka yi to. Yau me aka yi? Aka ce kasa kayan ɗan koli. Ya yi to da saye. Me aka yi kenan?
To misali Bahagon Autan Mamman, wannan dambe da za ku yi da Autan dambe ne za mu iya cewa tun da aka yi, sau nawa kuka taɓa yin ma dambe ne wai?
Damben mu biyu da shi.
Da ina da ina?
Tun nan. Tun nan muka yi dambe da shi.
Da na gasa da wanne kuma?
Duk na ga ba mu bai taɓa na kama shi, na kama shi ba na gasa, bai taɓa wannan ba, bai yi damben gasa.
Eh, duka damben gasa kuka yi? Duka kuma a nan kuka yi?
Duka nan a nan muka yi da shi.
Eh, to yanzu damben na uku ne za a yi?
Eh.
Akwai wanda ta yi gwani ko kuma duka ba ta yi gwani ba?
Duka ba ta yi gwani ba.
To kenan ma ana ganin kila damben naku ba ta yi gwani ba kenan kwata-kwata.
Ba insha Allah rabbi ina sa ma raina ko ni ko shi in Allah ya so ya duk wanda Allah ya ba sa a kawai rabu kaddara. Mu da ma kaddara ai musulmi ta kaci ta ci kafiri ta kunya. To ita kawai watan mu dai Allah ya sa a yi lafiya a tashi lafiya.
Akwai kayi salon dambe wancan lokacin wanda za mu iya cewa dambe ne wanda kai wanda ka dinga dukan Autan na Aisha a ciki. Wannan karan wani salon dambe, tunda Autan na Aisha da ya ƙi faɗuwa, ko ƙarfinka ne bai ka iya buge shi ba ne?
Ba ƙarfi ba ne ba, faɗuwar ce ke bata zo ba. Da kaji an ce ba ka faɗuwa ai
Wasu suna ganin wai kaman, wasu suna ganin kaman ƙarfinka ne bai kawo.
In ƙarina ne bai kawo ba, ya za a tunsa tsami dan bar shi? Ai ba ƙarfi ba ne ba, kawai shi Allah.
To an ga kayi an ga kayi damba da shi ka dinga dukan cikin Autan na Aisha.
In yana lamarin shi ba a shiga lamarin Allah.
Wannan karin wannan salon damba za ka canja wa Autan na Aisha?
Wannan sai ranar za ku gani. Za ka ga irin salon da zan taka. Wannan ai salo ai an taka ni yanzu in na ce to in kuma aka zo ranar ban yi ba kenan na yi ƙarya kenan. Amma sai ranar Shi ne.
Za a ga salon da za ka yi. Amma dai kana tabbatar wa da jamawa cewa za ka kawo Autan na Aisha?
In Allah ya so ya yadda. In Allah ya yadda. Daraja Annabi Muhammad a ranar nan baya wucewa in Allah ya yadda, amma ka san komai yadda Allah ne. Sai Allah ya yadda.
Wai wasu suna ganin cewa Autan na Aisha yanzu abin da yasa aka ji kana baki saboda kaga Autan na Aisha yayi ƙasa. Wasu za su ce wai saboda kaga yayi ƙasa ne yasa kake baki kake ta zaka Zaka sauke shi.
Ai ba haka ba ne. Ba haka ba ne ba. Ai tun a can bayan ma. To okay, a can bayan ma cewa za ku yayi ƙasa kenan.
Ai wancan baka buge shi ba.
To ai yanzu ba haka ba ne ba. Shi komai na Allah ne, dai kawai fata na Allah ya ba mai rabo sa'a. Allah ya sa damben nan ta yi gwani, Allah kuma ya ba mu rabo. Allah ka an san mana. Shine.
Idan yanzu damben nan an ce wai mutane sun ce kana da saurin gajiya.
Jiya.
Eh, a dambe kana da saurin gajiya.
To ni da ba shaye-shaye nake ba, babun mata nake ba. Gajiya me zan yi?
Eh.
A ba wata gajiya. Waye ya ce na gaji?
A mutane sun ce kana da saurin gajiya a dambe. Wanda da an yi turmi ɗaya an yi na biyu sai ka ce sai ka nuna ka gaji. Haka Autan ma na Aisha ne ce wancan lokacin.
Ka taɓa gani?
A'a, to ai shi ya faɗa, ni ba ni ɗan jarida ne, iyakacin abin da aka faɗa shi zan gaya maka.
To Kai ɗan jarida ne, amma ai kai ke ɗauka, in na gaji ma za ka ce wane ya gaji.
Eh. Eh, to kana nufin Autan na Aisha ne ya gaji? Eh.
To ai shi ya sani. In ma ya ce na gaji, na yadda na gaji.
Eh.
To amma yanzu ai ga wata nan an sa. Za a gani.
Yanzu Bahagon Autan Mamman, kusan za mu iya cewa a Gurmaɗa a harkar dambe. Bayan Autan na Aisha, kun yi dambe da Autan na Aisha, wa kake so ka ga an samu ku dambe tare da shi?
Damben gasa haka.
Yo abokin dambe eh ma na in na koma ɗan zaɓe kenan yana ga dama.
A'a, misali ne ka ce ai kai yanzu sha'awar dambe kake a sa muku damben gasa da wani.
Ai ba wannan. Ko a kasuwa ba ruwana da wai in ce wai sai an haɗa ni da wani zan yi dambe da shi, a'a. Kawai in na ga dama zan je in kama ka muyi dambe da kai, ba ruwana da wani sai ka ce a'a. Amma akwai wanda ka san babba ne yake sama da kai. Ba za ka iya kama shi ka ce za ku yi dambe da shi ba. Kuma yana ganin mutum kana ganin nashi ba za ta yi ba misali. Kaga ba za ta yi ba wannan ya an kama shi ko kuma shi yana ganin mutunci na in na kama shi ka gani na yi rashin kunya, shi kuma in ya kama ni ya zub da girman shi. Akwai su da dama. Shi yasa.
Eh, bara mu ɗan ratse Bahagon Autan Mamman, an ga jiya ka yi dambe da Manu. Kuma mutane sun ce kana ta fallawa da gudu har bayan fili ya bi ka ya buge ka. Kuma daga baya ka zo ka ce ba kisa ba ne.
Wannan kowa ya gani ya san ai ba duka ba ne ba.
Eh, menene taɗewa kai?
Shi in ya motsa ya ga na janye, da na motsa ya janye, okay shi mai wayo ne, ni yake so in zama sakaran kenan. To ai in dai wayo za a hidda ko ya riƙe hannuna ko in riƙe nashi mu haɗu. Shi ne kawai ita haɗuwa zuwa take yi.
An ga wai in ya bi ka sai ka zille. Shi ne ya ce to bara ya bi ka har bayan fili ya buge ka.
Wannan duk cikin salon dambe ne.
Eh.
Ka san wani baya son dambe da kai kawai shi.
Burin shi kawai ya ga ya za a yi ma duk yanda za a yi ce zai buge ka.
To wannan damben da kace ba kisa ba ne, kisa ne ko ba kisa ba ne?
Wannan ai kowa ya gani.
Eh.
Bayan ni na taka buhu na zame.
Eh.
Amma ya kamar naushi ne kuma kun gani.
Eh.
In naushi ne ma kun gani.
Amma kisa ne?
A wannan gaskiya har ga Allah kisa ne zan kisa.
Kisa ne.
Saboda ai duk cikin dambe ne amma kuma waje na waɗi. Baya baya ne na taka buhu na wurin zame.
Eh.
To ka gani saboda na ga an yi haka ne Rabe da Bushi. Ba a ba Bushi ba ka gani ni ma misali dole a Hmm?
Ba shi ai tare suka faɗi. Tare suka faɗi.
Bayan Rabon ya faɗi ya jawo shi ba.
Eh, ai wannan ragas ne.
To ka yawwa wannan to in a Kano ne ya za a ce.
Eh. A ragas ne ko shi ko a Kano ne za a ce tare suka faɗi ai shi ma ya dafa.
Wa ya riga zuwa cikin su?
Eh, Rabe ya riga zuwa.
Shikenan. Ka gani.
Shagon Autan bara mu ƙara dawowa wajen damben ku da Autan Aisha. Da ƙarshe na san ka sha alwashin cewa dambe za ta yi gwani. Duk da cewa dai baka gaya mana damben nan a turmi nawa za ta yi gwani ba kai da Autan na Aisha. Wannan Ladi mai zuwa wanda ya daidai da 28 ga watan huɗu shekara ta 2024 a wannan gidan dambe na Idris Ɓamɓarewa. Ka tabbatar mana damben Allah da za ta yi gwani kuma muna son damben ta yi gwani, rauni ake jin tsoro.
Allah ya yarda. Babu.
To kuma Allah zai kiyaye insha Allahu rabbi. Kana da masu gidaje, kana da masoya.
Confirm.
Me za ka ce da masoyanka da masu gidajenka?
To ni dai abin da zan ce fatan da nake yi masoya na su mana da masu gidajenmu amma wa'anda na ƙasashen waje wa'anda ba mu sani ba dan da mu san su suke tura mana alheri, ina fatan su taya mu da addu'a insha Allahu rabbi wannan karin in Allah da za mu share musu kuka. Su taya mu da addu'a, su taya mu da addu'a, muna fatan haka. Kuma mun gode, mun gode.
Kana da masu gidaje wanda suke maka liƙi, kamar wa da wa kake gayyata a wannan dambe da za ku?
Kamar irin su mai gida Alhaji Zurmi da irin su mai gida Ali Ofisa da dai har ma dai wa'anda ba mu sani ba wanda muke manta sunayensu, duk muna fatan da kowa da kowa ba a nan na Abuja ba har na Lagos da Kano da Abuja da ina ne irin su mai gida su Sarkin Samari, su Alhaji Isa Katuka, su Babangida, su waye, duk muna fatan alkhairi, su taya mu da addu'a a wannan wasa in Allah ya so ya yarda za mu share musu kuka.
To masu kallo, za mu iya cewa wannan dambe da za a fafata ranar Lahadi tsakanin Bahagon Autan Mamman ɗan dambe daga ɓangaren wato Jamus da kuma Autan na Aisha ɗan dambe daga ɓangaren Gurmaɗa wanda za a fafata wannan Lahadi mai zuwa a wannan gidan dambe na Idris Ɓamɓarewa da ke nan Marbanya. Za mu iya cewa Allah ba mai rabo sa'a, kuma 'yan kallo kada ku bari a baku labari ba wannan dambe da za a fafata tsakanin Autan na Aisha da Bahagon Autan Mamman. Akwai dambe tsakanin Manu Shagon Garkuwan Cindo daga ɓangaren Gurmaɗa da Alhassan Garkuwan Bahagon 'yan sanda daga ɓangaren Jamus, shi ma duk dambe ne na ₦100,000 wanda za a yi a wannan gidan dambe na Idris Ɓamɓarewa.
Allah sa.
Masu kallo, za mu iya cewa kada ku bari a baku labari, kada ku bari kallo baku a ranar Lahadi mai zuwa. Jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.